Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to a danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. To yanzu littafin zai ɗora daga inda ya tsaya. Ta fahimci abin da yake nufi tsaf, wato ta je ta wanke mishi mota kenan ko yaya. So yake ya dizga ta gaban abokanan shi. Da ta sake ɗaga kai ta kalle shi, ya maida ƙafafunsa yadda suke, ya ci gaba da sabgarsa. Tsam ta miƙe riƙe da mukullin, ta juya ta soma takawa. Fahad, kana so ka jawo mutane raini wajen yaran nan? Na gaya maka tun ba yanzu ba ko ba na so. Ta jiyo shi yana faɗa cikin miskilanci, sai ta ja ƙaramin tsaki tana tunanin aikin da ya sanya ta yanzu. Kuma tabbas yana hango ta, in dai motar shi da take hangowa mukullinta ne a hannunsa. Ba ma shi ba, har duka abokan nashi suna iya gano ta. Kamar yadda ya ce, bata fasa ba, ta isa wajen labaran ɗin, ta kuma buƙaci ya haɗa mata famfo kamar yadda aka saba idan za a wanke wani cikin gidan mota. Sai da ya gama ta kalle shi, an ce ka bani kilin. A'a ha, ai in dai motar Yallaɓai Aliyu za a wanke, yana da car wash ɗinsa da ake wanke masa da shi. Bari na ɗauko miki. Har ya juya zai tafi, ta dakatar da shi da sauri tana cewa kilin ya ce a bani, shi za ka ɗauko min. Jim ya yi kaɗan sannan ya gyaɗa kanshi ya yi gaba. Babu jimawa ya dawo da shi ya miƙa mata. Ta tashi ta bi shi da kallo har sai da ta ga ɓacewarsa, sannan ta taka zuwa wajen mai musu aike-aike cikin gida, wanda wani lokaci yakan zauna a gidan na wasu kwanaki idan yana da ayyuka da yawa har zuwa sanda zai rage su, kana ya tafi gidansu. Soson ƙarfe nake so ka bani aro don Allah, Hayatu ta faɗa tana ɗan waigawa ta ga yana ganinta. Ba tare da tunanin komai ba ya shiga kicin, ya shiga ciki ya ɗauko ya miƙa mata. Ta karɓa tana jin daɗin samun soson, sannan ta duƙufa ta durfafi motar tana ƙwafa gami da ƙiyasta irin ɓarnar da za ta yi masa. Yau sai ta fanshi duka haushinta a kan motar, ko ma mai zai faru ya faru. Sosai ta zambaɗa kilin cikin wani ruwa da ke cikin bokiti, saboda ta ji an ce ba a wanke mota da kilin don tana koɗar da fentinta. To ba motar ba, shi kansa mai motar da za ta iya sai ta koɗar da shi. Ta ga yadda kyawun da yake wa taƙama kamar wani ya fi kyau. Hakan ta tsani yadda mata ke koɗa shi, tana ganin kamar su ke tunzura shi ma yake sake jin kansa. Wani ƙwafa ta yi sannan ta ciko wani kofi ta miƙe da niyyar soma watsawa motar. Zara'u ta ji an ambata sunanta daga bayanta, sai ta waiwaya. Abba babba ne riƙe da mukullin mota da leda a hannunsa. Na'am Abba, sannu da zuwa. Kai ya gyaɗa. Yauwa, me zaki yi da ruwa kike tara shi haka kamar zaki yi wankin mota? Sai ta maraice sosai, ta sani cewa mafita ta zo, duk da tana son ta ga ta ɓata wannan 'yar kyakkyawar motar ta ga ta tsiya, duk da ta sani ba abu ne mai sauƙi ba. Hakan zai iya janyo mata tsatstsauran hukunci daga wajensa, amma ita duk ba damuwarta ba ne wannan. Yaya Aliyu ne ya saka ni wankin mota.
Ta faɗa tana wani sunkui da kai. Haidar dai? Ya tambaya cikin mamaki, sai ya gyaɗa kai kanta a ƙasa. Wannan wani irin shirman banza ne da wofi. Mace da wankin mota? Ina shi Haidar ɗin? Sai ta nuna mishi inda suke zaune shi da su Abu Sufyan. Duk da yanzu shi ya miƙe tsaye ya ba su baya yana amsa waya. Murya ya ɗaga ya kirayi sunan shi. Dukkansu hankalinsu ya dawo wajen, sai suka miƙe gaba ɗayansu suka nufo Abban. Cikin girmamawa suka gaida shi, sannan suka koma suka bar shi da Aliyu. Juyawa ya yi inda Zahra ke tsaye ta baza kunnuwa ta ji ya za ta kaya, ya miƙa mata ledar hannunsa. Ƙara samun da ita wannan wajen Hajiya. Hannu biyu ta sa ta karɓa, sannan ta juya zuwa sassan Hajiyan. Ta so a ce a gabanta Abban zai masa faɗa ta gaya zai yi, amma ko hakan ma ai ta sha da shi tunda ba haka ya so ba. Duka suna sassan Hajiya, kowacce ta yi tsuru-tsuru tana ajiye ledar, suka cika ta da tambayar ya ta kaya tsakaninsu. Sun ga ta dawo da wuri, sai da ta samu waje ta zauna sannan ta gaya musu yadda aka yi. Dariya har da masu saukowa daga saman kujera. Gaskiya na yadda ya Haidar ƙarshe ne. Yasira da ke ƙyaƙyata dariya ta faɗa cikin dariyar Salma ma ta ce, lallai ki ce ya samu babbar mawankiyar mota. Ai kawai a soma biyan ki cikin gidan nan an huta biyan su Labaran. To wallahi Allah ya ƙwace ki, Abba ya ƙwace ki. Dan da kin sake kin masa wankin mota da sosan ƙarfe kashinki ya bushe a gidan nan. Ke kin san kuɗin wannan motar kuwa? Kafaɗa ta ɗaga cikin rashin damuwa, oho! Ko ma nawa ce, ai shi ya janyo. Haka kawai gaban abokan nashi ya masu shegen ji da kansu da isa sai ya yarfa ni saboda ya raina mana ajawali. Suna tsaka da wannan hirar Abban ya shigo. Kowacce ta masa sannu da zuwa, suka fara ƙoƙarin fita bayan Hajiya da ta fito daga ɗaki. Yanzu ta iso falon. Dakatar da Zahra ya yi, ta ƙaraso gabansa ta durƙusa. Ya aka yi yayanku ya ce ki koma makaranta amma ba ki koma ba? Cewa ta sake yi. Abba, ba ni da lafiya ne shi ya sa ban koma ba. Amma kuma aikin warware ko? Ya ce ya tambayi Hajja. Ba ta da ikon Musa tunda ya tadda su ana wasa da dariya da ita. Da alama bodin ta aure ta kenan har sai ta gama, don haka sai ta gyaɗa masa kai. Shi kenan, zuwa gobe da safe ki sake gyara abin da baki gyara ba. Na sa ya maida ki. Bata san sanda ta ɗaga kanta ba. Ta cewa ɗan kallonta yayi sai kuma ya ce yayan naku, sai kuma ta ji nauyin hakan, don haka bata sake cewa komai ba. Ta amsa da to, sannan kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta wuce zuwa ɗaki, yayin da Hajiya ta bi ta da kallo har ta shige. Har yanzu wata ba ta son makarantar nan Hajja. Nannauyar ajiyar zuciya Hajja ta saki sannan ta ce damuwar da ta shiga na jin cewa Aliyu ne zai maida ta ya fi damuwar komawarta makaranta yawa. Ban san wane irin nauyin rashin jituwa ba ne tsakanin Inna Wuro da Haidar. Shi ma ajiyar zuciya ya saki a ɓoye yadda ba za ta ji shi ba. Sam ba su san abin da zai taɓa ran tsohuwar ko ya ɓata ranta sam. Don haka cikin salon son kwantar da hankalinta ya ce da ita ƙuruciya ce ke ɗawainiya da dukkaninsu. Wata rana zai zama labari. Ɗan ƙaramin murmushi ta saki tana kaɗa kai. Haba Muhammadu, idan ka ce Inna Wuro ƙuruciya ce na yadda, shi kuma Haidar fa? Sai mu yi addu'ar samun jituwa tsakaninsu. Ai Hajja kai ta gyaɗa kawai. Haka ne, don babu abin da ya gagari addu'a.
Wannan haka yake, ya faɗa yana janyo ledar ɗaya ya ba wa Zara ta shiga masa da ita. Washe gari ƙarfe 6 na safe ta gama shirinta gaba ɗaya, sai dai tana ta faman kumburi saboda wanda zai kai ta. Ƙarfe 7 tana falon Hajja tana karyawa da kayan karin da Hajjan ta tashi da wuri ta haɗa mata don kada ta tafi da yunwa. Shamsuddin ne ya yi sallama falon, hannunsa riƙe da mukullin mota. "Baki gama shirya ba ne?" ya tambaya bayan ya gama gaida Hajja. "Kai za ka kai ni?" Ta tambaye shi ita ma. "Eh, ya Haidar ya ce na kai ki." Baki ta taɓe, ita hakan ma ya yi mata daɗi. Don haka ta ƙarasa abin da bata ƙarasa ɗin ba cikin hanzari, ta yi sallama da duk wanda ya dace sannan suka wuce. Komawa ta makaranta, duk da ta koma da taban Nuruddin cikin zuciyarta, amma hakan bata bari ya yi mata tasiri ko ya hana ta karatu ba. Ta tattara hankalinta kacokan kan karatunta, musamman da suke shirye-shiryen fara zana jarabawar qualifying. Duk da cewa ba ta son makarantar, amma shi ma ba ta bari ya hana ta karatu ba. Wata iyar baiwa da basira karatu Allah ya bata, tana da ƙwaƙwalwa sosai, wanda hakan ya sanya ta yi tasiri sosai a zuciyar malamai da kuma ɗaliban makarantar ma gaba ɗaya. To za mu gintse wannan labari a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar ku manta, idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.